Shattana baina man yastadillu bihi aw yastadillu alayhi. Almustadillu bihi Arafa alhaqqa li ahlihi fa asbata al-amra min wujudi aslihi, والاستدلال عليه من عدم الوصول إليه, وإلا فمتى غاب حتى يستدل عليه, ومتى بعد حتى تكون الآثار هي التي توصل إليه. Wannan hikimar mun yi fassarar ta gwargwado, mun yi bayanin abin da take ɗauke da shi na zauƙi da abin da take ɗauke da shi na ma'arifa. Ma'ana wannan hikiman yana mana sharhin masu tafiya zuwa ga Allah kashi biyu ne: akwai as-salikuna, akwai al-majzubun. As-salikuna su ne allazina yastadilluna bihi, su ne wanda Allah shine haskensu wajen ganin komai, ma'ana sukan ga komai ne ta Ubangiji. Su kuma as-salikuna su ne allazina yastadilluna alaihi, ma'ana sukan ga ayoyin Allah ne sai su fahimci Allah ta hanyar ayoyinsa. Allah Ubangiji ya halicci halittu gaba ɗaya, waɗannan halittun gaba ɗayansu gurabe ne, kuma waɗannan halittun gaba ɗayansu in aka dangana su da samuwan Allah su babu ne. Saboda haka waɗannan halittu a haƙiƙaninsu su masu gushewa ne. Allah shine wanda ba zai gushe ba, farkon shi ba yi da farko, ƙarshen shi ba yi da ƙarshe, hayyun qabla kulli hayyin wa hayyun ba'da kulli hayyin wa hayyun lam yarisil hayata min hayyin, rayayyen da bai gaji rayuwa a gurin wani ba. Saboda haka dukkanin halittun Allah ayoyi ne na Allah. Ka kalli halittun Allah ka ce su ne dalilin da zai sa ka gane Allah, wannan ilimi ne, amma ilimi ne wanda yake ɗauke da hijabi, sabila da su waɗannan halittun ba su suka samar da Allah ba, Allah ne ya samar da su. Kamar misali, ranar da ta haska ko'ina, to sai ka kalli cikin ruwa, sai ka ce ta wannan ruwan kake so ka gane hasken rana. Ma'ana in ka kalli ruwa za ka ga hasken taurari ai, sai ka ce ta wannan ruwan kake so ka gane hasken rana. Ai hasken ranan shine ya haska ya fito a cikin ruwan, sai kuma aka ga ruwan. Saboda haka wato Allah Ubangiji shi ya kamata a fara yin mushahadarsa cikin halittunsa, bayan an tabbatar da haka sannan kuma a je a yi ta haƙiƙin waɗannan halittu gaba ɗayansu haƙiƙaninsu babu ne. Allah shine samammen da samuwansa ba ta da gushewa, shine shattana baina man yastadillu bihi aw yastadillu alaihi. Akwai tazara tsakanin wanda yake yin nuni da Allah da kuma wanda yake yin nuni da wani abu zuwa ga Allah. Almustadillu bihi, wanda yake yin nuni da Allah, ma'ana wanda yake kafa hujja da Allah, Arafa alhaqqa li ahlihi, ya san wato gaskiya daga ma'abotansa, fa asbata al'amra min wujudi aslihi, sai ya tabbatar da al'amari daga samuwan asalinsa. Walistidlalu alaihi, shi kuma yin nuni da Allah bisa ta hanyar halittunsa, min adamil wusuli ilaihi, yana daga rashin saduwa da Allah ta'ala. Wa illa, idan ba haka ba, famata gaba, yaushe Allah ya ɓuya, hatta yustadalla alaihi, har sai an nemi wani abun da zai nuna samuwan Allah. Allah ya fi komai bayyana, kamar yadda ya ce mana huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Wa mata ba'uda, yaushe Allah yayi nisa, hatta takuna al asaru hiya allati tuwassilu ilayhi, har a ce ma halittunsu su ne dalilin da za su sa a gane shi. To wannan yana ɗauke da bayani mai nauyi na abin da ya shafi zauƙi na sufanci, wanda kuma abu ne wadda ya shafi wato alaƙan mutum da Allah da kuma kusancin mutum da Allah da kuma yadda mutum yake samun riyaba na kasancewansa saliki ko na kasancewansa majzubi. Na'am.